Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 har ma da shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu sauraro, Aisha Aliyu Jafar ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai a agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai kenan a agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa an yankewa mai kafafen yada labaran nan da ke rajin kare demokradiyya a Hong Kong Jimmy Lai ɗaurin shekara 20 a gidan kaso. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ana neman 'yanci rani 50 bayan kwale-kwalen robar da suke ciki ya kife a tekun Libya. A Najeriya, wani mummunan hatsarin mota a jihar Kano ya janyo hasarar rayuka da jikkatar wasu da dama.
Mummunan hadari da ya faru a kwanar Danja kusa da kwanar Barde, kimanin mutum 105 a cikin wannan trailer sun shiga za su tafi kasuwar Gujungu. Bayan mota ta faɗi, mun ɗauki mutane kimanin a cikin mutum 105, kimanin mutum bakwai sun rasa ransu, mutum 70 sun samu raunuka daban-daban.
Har ila yau a Najeriya, masu zanga-zanga sun cika ƙofar majalisar dokokin ƙasar don kiran su janye matakin su na hana tilasta amfani da na'ura wajen aika sakamakon zaɓe kai tsaye.
Ke yi abin da muke so, electronic transmission of result, ai ba sata aka ce ai ba. Kuma duk wanda ya san yana da ƙarfi, gashi yana da jama'a, kuma jama'a na son su, me zai ji tsoron cewa inda ake zaɓen, yadda ake zaɓen, ana fito da result din?
To akwai waɗannan da ma wasu rahotannin a cikin shirin, amma sai bari dan Kalarawi ta karanto mana labaran duniya.
An yankewa attajirin mai kafafen yada labaran nan kuma ɗan rajin kare demokuraɗiyya a Hong Kong Jimmy Lai ɗaurin shekaru 20 a gidan kaso. Wannan ne dai hukunci mafi tsauri da aka yankewa wani ƙarƙashin tsauraran dokokin yankin Hong Kong, wanda China ta ce ana buƙatar yi domin tabbatar da doka da oda. An dai samu Mr. Lai mai shekaru 78 kuma mai shaidar zama ɗan Birtaniya da laifin ƙulla-ƙulla a ƙasar waje da wallafa labaran ɓatanci ga gwamnati. Iyalansa sun ce hukuncin da ake yanke masa na rashin imani ne, yayin da shugaban hukumar kare haƙƙin ɗan adam na Majalisar Ɗinkin Duniya Volker Turk ya nuna takaici kan hukuncin da kuma kiran a gaggauta sakin Mr. Lai ba tare da ɓata lokaci ba, kan dalilai na jin ƙai, la'akari da shekarunsa da kuma rashin lafiya. Ƙungiyar Tarayyar Turai ma ta yi kira irin wannan ga hukumomin na Hong Kong da kuma cewa su daina yankewa 'yan jarida hukunci. Rahotanni daga Iran na cewa cikin 'yan kwanakin nan an kama yawancin 'yan ƙungiyar masu ra'ayin kawo sauyi a ƙasar, a wani mataki da ake ganin gwamnati na mai da martani kan masu zanga-zangar ƙin jininta wurin wadda aka yi ta a watan da ya gabata. A yau Litinin an kama mai magana da yawun ƙungiyar Javad Iman da kuma jagorar su Azar Mozari da wasu mutane biyu, inda ake tsare da su a wani wuri da ba a bayyana ba. Wannan na zuwa ne dai kwanaki kaɗan bayan jami'an Amurka da na Iran ɗin sun hau kan teburin tattaunawa domin cimma matsaya kan shirin makamin nukiliyar ƙasar. Firaministan Birtaniya Sir Keir Starmer ya rasa biyu daga cikin manyan jami'an gwamnatinsa kan dambarwar naɗa Peter Mandelson a matsayin jakadan ƙasar a Amurka, duk wadda cewa ya san yana ci gaba da mu'amala da Jeffrey Epstein da aka samu da laifin lalata da ƙananan yara da safarar karuwai. Shugaban ma'aikata Morgan McSweeney ya ajiye aiki a jiya Lahadi, inda ya ce ya amince da ɗaukar laifin ba da shawarar naɗin Mandelson. Shi ma daraktan yaɗa labarai na gwamnati Tim Allen ya ajiye aikinsa. Mr. Starmer da ya zargi Mr. Mandelson da yaudara da yin ƙarya a lokacin. Nan gaba kuma a yau ne ake sa ran zai gabatar da jawabi ga Majalisar Birtaniya daga shalkwatar jam'iyyar Labour, a daidai lokacin da yake fuskantar suka da matsin lamba a ciki da wajen gwamnati. A wani ɓangaren kuma, Yarima Williams da mai ɗakinsa Gimbiya Catherine sun fitar da sanarwa inda suka nuna damuwa kan yadda bayanai ke ƙara fitowa na irin abubuwan da Epstein ɗin ya aikata, kuma wannan ne karan farko da aka fara jin ta bakin su kan wannan lamari. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Jami'ai a Isra'ila sun ce akalla, wato a Labanin, sun ce aƙalla mutum uku aka kashe lokacin da cikinsu kuwa har da wani yaro a harin da Isra'ila ta kai ta sama a kudancin ƙasar. Kafar yada labaran Labanan ta rawaito an kai harin da ya faɗa kan wata mota a garin Yano. Sojojin Isra'ilar kuma sun ce sun kai harin ne kan waɗanda suka kira 'Yan ta'adda na ƙungiyar Hezbollah. Duk da cimma yarjejeniyar tsagaita wutar da aka yi, har yanzu Isra'ila na kai hare-hare kusan kowace rana kan duk waɗanda ke da alaƙa da ƙungiyar ta Hezbollah. A wani ɓangaren kuma, hukumomin Labanin ɗin sun ce a yanzu lamarin ya fi kama da yaƙin ɓangaren Isra'ila. Hukumar 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ana neman mutum 50, ciki har da jarirai biyu, bayan kwale-kwalen robar da suke ciki ya kife a tekun Libya a makon da ya wuce. Hukumar ƙaura ta duniya ta ce mata biyu 'yan Najeriya ne kaɗai hukumomin na Libya suka yi nasarar cetowa lokacin da kwale-kwalen ya kife a ranar 6 ga wannan watan. Hadarin ya faru ne a wanni 6 bayan tashin sa daga Alzawiya ɗauke da 'yanci ranar ƙasashen Afirka daban-daban. Hukumar kuma ta ƙara da cewa kusan mutum 500 aka ba da rahoton sun mutu ko kuma sun ɓata a tekun na Libya a cikin wannan shekarar. Yawanci dai na son tsallakawa Turai domin samun ingantacciyar rayuwa bayan gujewa tashe-tashen hankula da yaƙe-yaƙe da baƙin talauci daga ƙasashen su. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
To a gaishe da Badriya Tijjani Kala Rawi da ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahoton da muke ɗauke da su, inda za mu faro daga Hong Kong. An yankewa attajirin mai kafafen yada labaran nan kuma mai rajin kare dimokuraɗiyya a Hong Kong, Jimmy Lai, ɗaurin shekara 20 a gidan kaso. Wannan ne hukunci mafi tsauri da aka yankewa wani a ƙarƙashin tsauraran dokokin yankin Hong Kong da China ta ce ana buƙatar yi domin tabbatar da doka da oda. Iyalan Mr. Lai mai shekara 78 sun ce hukuncin da aka yanke masa rashin imani ne, yayin da shugaban hukumar kare haƙƙin bil'adama na Majalisar Ɗinkin Duniya Volker Turk ya nuna takaici kan hukuncin da kiran a gaggauta sakin Mr. Lai. Ga rahoton Habiba Adamu.
Shi ne dai hukunci mafi tsauri da aka taɓa yankewa a ƙarƙashin dokar tsaron ƙasa mara sassauci da China ta ce ana buƙata domin samun kwanciyar hankali. An samu Mr. Lai mai shekaru 78 kuma wanda ke da shaidar zama ɗan Burtaniya da aikata laifin haɗa baki na ƙasashen waje wurin wallafa abin da ke ingiza mutane su yi bore ke hukumomi a ƙasar. Iyalansa sun ce hukuncin ya yi matuƙar tsauri kuma yana nuna rashin imani. Shugaban hukumar kare haƙƙin bil'adama na Majalisar Ɗinkin Duniya Volker Turk ya yi kira da a janye hukuncin kuma a saki Mr. Lai nan take bisa dalilai na jin ƙai, yin la'akari da tsufansa da kuma lafiyarsa. Ita ma hukumar tarayyar Turai ta irin wannan kira, inda ta roƙi hukumomi a China da su daina musguna wa 'yan jarida. Har ila yau an yanke wasu tsaffin manyan jami'an jaridan Apple Daily da ke Hong Kong su shida da wasu masu fafutuka biyu hukunci a ƙarƙashin dokar tsaron a yau Litinin. Hukuncin ɗaurin nasu ya kama ne daga shekara 6 da wata 3 zuwa shekara 10 a kurkuku.
Rahoton da Habiba Adamu ta haɗa mana kenan. Yanzu kuma sai Najeriya. Ɗaruruwan masu zanga-zanga sun taru a ƙofar shiga majalisar dokoki da ke Abuja, babban birnin ƙasar, a yau Litinin, inda suke neman 'yan majalisar dattawa su janye matakin da suka ɗauka na hana tilasta amfani da na'ura wajen aika sakamakon zaɓe kai tsaye. Jami'an tsaro dai sun hana masu zanga-zangar, waɗanda suka hada da magoya bayan jam'iyyun adawa da ƙungiyoyin fararen hula da kuma ƙungiyoyin matasa, shiga harabar majalisar. Zanga-zangar mai taken a mamaye majalisar dokokin ƙasar ta biyo bayan ƙuri'ar da 'yan majalisar suka kada a makon da ya gabata, inda rahotanni suka ce sun ki amincewa da wani sashe na dokar zaɓe da zai wajabta aika sakamakon zaɓe ta na'ura kai tsaye. Ahmad Kabo Idris ya halarci wajen zanga-zangar, ga kuma rahotonsa.
Wanda ka zaɓin ba mu yadda ba, a gyara. A gyara.
Tunan ina ƙofar shiga Majalisar Dokokin Najeriya, kuma iya gani na ɗaruruwan mutane ne, kama daga ƙungiyoyin fararen hula da wakilan wasu jam'iyyun siyasa, inda suka taru domin gudanar da zanga-zangar lumana da nufin tilastawa majalisa ta amince da dokar aika sakamakon zaɓe kai tsaye ta na'ura. Ɗaya daga cikin jagororin jam'iyyun adawa kuma tsohon ɗan takarar shugabancin Najeriya a jam'iyyar Labour, Peter Obi, da ya halarci zanga-zangar, ya shaidawa manema labarai cewa matakin da 'yan majalisar suka ɗauka tauye gaskiya ne da riƙon amana, tare da sake dawo da fargaba game da maguɗin zaɓe a zukatan 'yan ƙasar. Ya ce 'yan Najeriya na son ganin zaɓe da ake aika sakamakonsa kai tsaye ba tare da maguɗi ba.
A zantawar da na yi da Ismail Gambari, shugaban ƙungiyar farar hula ta Cook Them a nan Abuja, ya mun ƙarin bayani kan abin da suke fatan cimmawa a wannan zanga-zangar.
Muna protesting ne cewa the Senate su approving request, su amince cewa election da za a yi, result din muna so a ringa uploading electronically in real time so da ba za mu samu wani hitches ba.
Kamar kuna da wani shakku ne da yasa kuka fito kuke ganin lallai sai majalisa ta amince da kudurinku da kuke da shi?
Eh, an saba yi election doesn't count, ba a counting election din, an yi zaɓe ma ba a irgawa, abinda suka ga dama suke kawowa suke ba. Sai talakawa yanzu na duk jama'a suka ce wato in ba wai za su fito fili su gaya mana uploading electronically, sabida yanda aka arrange aka kera abubuwan nan, there is no way da abun zai benefiting ordinary man, wato talakawa, bai zai taimaka talaka ba.
Na kuma tuntuɓi fitacciyar 'yar gwagwarmayan nan kuma ɗaya daga cikin masu fafutukar dawo da 'yan matan Chibok, Aisha Isufu, kan zargin da wasu ke yi cewa akwai waɗanda suke ɗaukan nauyinsu, sai ta ce.
Su ta zargin su ko ma menene, 'yan majalisa su tabbatar cewa result din da ake cewa ana zaɓe, da aka yi zaɓe da mutane suka zaɓe, a fito a nuna jama'a gaba ɗaya a haɗa, kada a je a yi runto, a je ana sa biro inda mutum ya samu 90 a je a mai da shi 9 ko wani abu, abin da ba ma sai kenan.
Architect Zarkifili Yahuza shine garkuwan matasa kuma ɗaya daga cikin jagororin matasa da suka halarci zanga-zangar, ya mun ƙarin bayani akan buƙatunsu.
A tabbata cewa ana zaɓe kai tsaye, ana ganin sakamakon zaɓe a yanar gizo, wato sakamako na kai tsaye. Kiranmu na biyu kuma shine kan cewa duk wanda aka kama da laifin sayar da ƙuri'a ya tabbata cewa an yanke mashi hukunci kamar yadda doka ta tanada, nakan cewa zai yi shekara 2 a gidan yari, sannan kuma za a ci shi taron naira miliyan 5. Sannan ɗan siyasa ɗan takara da aka kama shi da ƙoƙarin sayan ƙuri'a, shi kuma za a tabbata cewa an hana shi shiga cikin harkokin siyasa na shekara 10.
A gefe guda kuma, Majalisar Dattawan Ƙasar ta ce za ta gudanar da wani zaman gaggawa a gobe Talata sakamakon ƙarin matsin lamba da suke fuskanta daga al'umma kan batun aika sakamakon zaɓen ta na'ura. 'Yan majalisar dai sun fuskanci suka daga 'yan Najeriya da dama waɗanda ke cewa ƙin amincewa da tsarin na iya lalata gaskiya da sahihancin zaɓe a nan gaba. Ahmad Kabo Idris, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To daga Abuja sai kuma jihar Kano da ke arewa maso yammacin Najeriya, inda hukumar kiyaye haɗura ta Road Safety ta yi ƙarin haske kan wani mummunan haɗarin mota da ya auku, lamarin da sanadiyar mutuwar mutane da dama da jikkatar gwammai. Haɗarin da ya auku ne jiya Lahadi sakamakon adungurin da wata babbar mota ta yi akan hanyar zuwa Gujungu ta jihar Jigawa. Ga ƙarin bayanin da Zahraddeen Lawal ya aiko mana daga jihar Kano.
Da farko dai gwamnatin jihar Kano ta ce hatsarin ya yi sanadiyar mutuwar mutum sama da 30. To sai dai hukumar kiyaye haɗura ta Road Safety ta ce adadin waɗanda suka mutum mutum bakwai ne. CRC Abdullahi Labaran shine jami'in hulɗa da jama'a da wayar da kai na hukumar ta Road Safety reshen jihar Kano, ya shaida mun cewa daga bayanan da suka samu kawo yanzu, gudun wuce sa'a da tukin ganganci ne suka haddasa haɗarin.
Mummunan hadari da ya faru a kwanar Danja kusa da kwanar Barde na duk guri guda ne wanda muka samu rahoton wata trailer ta faɗi. Mun samu wannan trailer sai ta faɗi ita kaɗai sakamakon gudun wuce sa'a da yake yi da tuƙin ganganci wanda yake ɗaukan kuma mutane ba bisa ka'ida ba, wanda a cikin wannan motar muka bincika muka gani mun samu mutane kimanin mutum 105 a cikin wannan trailer sun shiga za su tafi kasuwar Gujungu. Bayan motar ta faɗi mun ɗauki mutane kimanin a cikin mutum 105, kimanin mutum bakwai sun rasa ransu, mutum 70 sun samu raunuka daban-daban, kuma mun sa'ar ceton rayukar wannan mutum 30 wanda ba su samu rauni ba. Wannan muna al'ada ta ɗaukan kaya da mutane, muna so mu sanar da al'umma cewa laifi ne motar kaya ta ɗauki mutane ko motar fasinja ta ɗauki kaya, kuma laifi ne a haɗa su a cakuɗa su da kaya da dabbobi da mutane a cikin mota, saboda kauce irin wannan asarar rayuka da dukiyoyi da ake.
CRC Labaran ya kara da cewa mutanen da suka jikkata sun raba su zuwa asibitoci huɗu saboda yawansu. Kowane hali ake ciki kawo yanzu?
Yanzu halin da ake ciki akan wannan hadarin da ya faru a jiya, a jami'an mu akwai abin da muke kira muna hospital follow up kan in aka yi hadari irin wannan babban hadari, sun zagaya, har yanzu dai ba wani rahoto da muka samu wani ya ƙara rasuwa. Su kuma gawawwaki tuni yan uwansu suka ga sun ka karɓi gawawwakin, wasu ma an sassalle.
Su wasu kuma suna nan suna ci gaba da karɓar magunguna a asibitukan da aka kai su.
Rahotanni na cewa ana yawan yin haɗarin mota a manyan titunan Najeriya, wanda ake ɗora alhakin hakan akan rashin kyawun tituna da tuƙin ganganci da uwa uba gudun wuce kima ga masu ababen hawa ke yi. To sai dai masana na ganin tilas fa sai hukumomi sun bullo da tsare-tsaren da za su kyautata yadda ake tuka ababen hawa a ƙasar mai ɗimbin al'umma da miliyoyin ababen hawa, da kuma gina tituna masu kyau da tsari a sassan ƙasar kafin a ga raguwar haɗuran. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To yanzu ƙarfe 3 ne da minti 15 a Najeriya da Nijar. Aisha Aliyu Jafar ke gabatar muku da wannan shirin na sashen Hausa na BBC. To za mu je Ghana a cikin shirin, amma yanzu bari mu je jamhuriyar Nijar, inda ƙungiyoyin 'yan kasuwa masu shiga da fita da kayayyaki da ma na direbobi suka nuna jin daɗin su kan yadda aka samu fahimtar juna tsakanin hukumomin kwastam na Najeriya da kwarorinsu na Nijar. Bayan wani taro da tawagogin ƙasashen biyu suka yi, sun rattaba hannu kan wasu sabbin tsare-tsare da za a fara aiwatarwa nan ba daɗewa ba. Daga ciki akwai ɗage shigen da aka yi a jihar Kebbin Najeriya domin baiwa motocin ɗaukar kayan Nijar damar wucewa ba tare da wata matsala ba, kamar yadda za ku ji a cikin rahoton da Cima'ila Isfu ta haɗa mana.
Ɗaruruwan motoci ne makare da kayayyakin 'yan kasuwar ƙasar ta jamhuriyar Nijar da suka hito daga ƙasar Benin ta mashigar birnin Kebbin Najeriya suka makale. Hakan ya sa 'yan kasuwar suka nemi taimakon gwamnatin ƙasar da ta shiga cikin batun, lamarin da ya tilasta ma wata tawaga ta kwastam ko duwan ta Nijar yin tattaki zuwa Najeriya, inda suka yi wani zama na tattaunawa da takwarorinsu da zumar nemo bakin zaren warware wannan matsala cikin ruwan sanyi. Da hakan ne hukumomin kasuwancin ƙasa ta Nijar ta bakin na Yusa Djimrao, mai ba ministan shawara, suka yaba da wannan maslaha da aka samu, inda suka kira ga 'yan kasuwa da su ci gaba da ƙarfafa hulɗarsu da Najeriya tare da kiyaye dokokin ƙasa da ƙasa.
To abin alfahari ne, don ya kamata mutane su gane abu guda. Tsakanin Nijar da Najeriya harkar hulɗar kasuwanci ba ta tsaida ba, tana ci gaba. Su kuma 'yan kasuwa namu, abin da hukuma ta ce musu kasu yi kuma kasu yi shi. Ba sai matsala ta samu ba sannan a shaida ma hukuma. Abin da muke fata zuwa gaba ya kasance kowa ya yi kasuwancin shi cikin dokoki na ƙasa da ƙasa don mu bar samun irin wannan matsaluka.
Wannan maslaha da aka samu dai ta faranta ran ƙungiyar 'yan kasuwar masu shiga da fita da kaya, waɗanda su ne suka nemi alfarma ga gwamnatin, duk da cewa a raɓin kansu ne suke biyar hanyar, kamar yadda sakataren ƙungiyar na ƙasa Shebu Cambiano ya bayyana.
Gwamnati bai ke mu ta yi Najeriya ba hanyar Benin wannan shiga Najeriya. Gudun kyan ne muka ta muka kwadi cikin wannan matsala. Muna kewaya mu shigo Najeriya ta hanyar Sebana mu zo mu hito Kamba. Da muna yi muna yi, amma yanzu Najeriya ya yi bloke. Sun tare hanya. Da muna ba da miliyan 1, yake mu karo miliyan shika 250. Mu ne muka ke to gwamnati ya diba a diba a sasanta a ganin abin yana gyaruwa, a tambaye su alfarma a riƙa ragowa.
Su ma nasu ɓangare direbobin motocin ɗaukar kayan sun yaba da wannan mataki na hukumomin kwastam kin na ƙasashen biyu, kamar yadda Muhammadu Gamace, shugaban haɗakar ƙungiyoyin direbobi na ƙasa na UTAN, yake cewa.
Sai dai mu ce mun gode ma Allah, mun gode ma hukumomi na Nijar da shi directeur na Douane na Nijar ya tashi takanas ya je can Najeriya inda motocin Nijar cika da kaya an ka da su kwanaki da kwanaki. To tahiya da directeur de douane ya yi tattauna kuma da abokan shi na douane na can Najeriya, aka samu wagga mahuta, aka sako motocinmu da kayansu su shigo Nijar lahiya lau. Kuma bayan wannan tattauna da suka yi, an ce za a ɗauki matakai ƙwararri da dama wanda zai sa ka ƙara samun irin wannan abun.
Wannan ne dai karon farko a dangantakar da ke tsakanin birnin Yamai da Abuja da aka samu yarjejeniya kan manyan tsare-tsare na samar da kyakkyawar makoma ga sabbin hanyoyin yin haɗin gwiwa tsakanin ƙasashen biyu bayan shafe watanni da dama ana takun saƙa tsakanin gwamnatin CNSP da gwamnatin Najeriya.
To a gaishe da Cima'ila Isufu da rahoton da ta haɗa mana. Idan muka je Ghana, gwamnatin ƙasar ta umarci babban jakadanta da ke Najeriya Muhammad Ahmad da ya koma gida sakamakon zarge-zargen da suka danganta shi da tafka magudin zaɓe a lokacin zaɓen fidda gwani na jam'iyyarsa a Ghana. Shugaba John Mahama ne ya bayar da umarnin yi masa kiranyen wanda aka fitar a cikin wata sanarwa daga fadar shugaban ƙasar a ranar Asabar. Sai dai a cikin wata sanarwa jakadan da ya aka yi wa kiranyen ya musanta zarge-zargen baki ɗaya. Ga Umar Shehu 'yan Leman da ƙarashin rahoton.
A cewar sanarwar, umarnin ya fara aiki ne nan take, inda aka umarci ma'aikatar harkokin waje da ta gudanar da dukkan matakan diflomasiya da na gudanarwa da suka dace. Wannan matakin da yana da alaƙa ne da zarge-zargen siyan ƙuri'un masu zaɓe a lokacin zaɓen fidda gwani na majalisar dokoki na jam'iyyar National Democratic Congress NDC a mazaɓar Ayawaso ta Gabas. Ahmed, wanda yake matsayin wakilin Ghana a Najeriya a wancan lokacin, yana ɗaya daga cikin 'yan takara a zaɓen fidda gwanin. Rahotanni daga zaɓen fidda gwanin sun nuna cewa an raba wa wakilai delegates kayayyaki kamar akwatin talabijin da kayan abinci, lamarin da abokan hamayya da masu sanya idanu suka bayyana a matsayin cin hanci. Sai dai ya dage kan cewa waɗannan kayayyaki kyauta ce ta nuna ƙauna, kuma ba a raba su da nufin su yi tasiri ga sakamakon zaɓen ba. Yayin da take bayanin dalilin wannan kiranyen da aka yi wa babban jakadanta, fadar shugaban ƙasa ta ce wannan mataki ya zama dole ne domin kiyaye ƙa'idojin da ake buƙata daga jami'an gwamnati da kuma kaucewa duk wani tunani na rashin gaskiya. An shirya zaɓen fidda gwanin na Ayawaso ta Gabas ne domin zabo ɗan takarar jam'iyyar NDC na zaɓen cike gurbi na majalisar dokoki biyo bayan rasuwar ɗan majalisar da ke kan kujerar. Ahmed ne ya nasara a takarar, inda ya samu mafi yawan ƙuri'u a tsakanin masu neman takarar, kamar da sanarwar ta bayyana. To sai dai Muhammad Baba Jamal Ahmad, ɗan takarar majalisar dokoki na jam'iyyar NDC a Ayawaso ta Gabas, ya karyata zarge-zargen cewa ya sayi ƙuri'u a lokacin zaɓen fidda gwani na jam'iyyar da aka gudanar a ranar 7 ga watan Fabrairu. A cikin wata sanarwar da ya fitar bayan an sanar da kiran nasa, Baba Jamal ya ce ya lura da sanarwar da ta fito daga bakin mai magana da yawun shugaban ƙasa kuma ministan sadarwa na gwamnati, wacce ta danganta matakin da ikirarin ba da cin hanci a zaɓen fidda gwani da aka kammala kwanan nan. Ya kuma alakanta da wata sanarwa da babban sakatariyar jam'iyyar NDC Fifi Fiavi Kwetey tun da fari, wadda ta yitar da zargin wannan lamari, sannan ta sanar da ƙudurin jam'iyyar na bincikar rahotannin sayan ƙuri'u a lokacin takarar. Jami'an jam'iyyar sun ce binciken yana da nufin kare martabar tsarin demokuraɗiyya na cikin gida na jam'iyyar.
Rahoton da Umar Shehu 'yan Leman ya haɗa mana kenan. Gwamnatin Eritrea ta ce zargin da makwabciyarta ke yi kan leƙen asiri a kusa da iyakar ƙasashen biyu batu ne da bashi da tushe bare makama. A sanarwar da ma'aikatar harkokin wajen Eritrea ta fitar a yau Litinin, ta ce zargin da Habasha ta yi wani yunƙuri ne na ɓata mata suna. Sanarwar na zuwa ne bayan wasikar da ƙasar Habasha ta aike wa Eritrea a ranar 8 ga watan nan, inda ƙasar ta buƙaci su gaggauta janye dakarunsu daga yankinta. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Gwamnatin ta Eritrea ta ce zarge-zargen da ƙasar Habasha ta yi mata wani ɓangare ne da ta ƙwace shekaru 2 tana neman ɓata mata suna da kuma yakuwar haifar mata da rigima. Jayayya tsakanin ƙasashen biyu ta ƙara ƙazancewa tun bayan yarjejeniyar Pretoria da ta kawo ƙarshen yaƙin basasar Habasha da aka ɗauki shekaru 2 ana gwabzawa. Gwamnatin Tigray da ke arewacin Habashar ta sha nana ta cewa dakarun sojojin Eritrea na ci gaba da mamaye wasu sassan yankin. A makon da ya gabata, Prime Minister Habasha Abiy Ahmad ya yi majalisar kasarsa jawabi game da yadda dangantaka tsakanin ƙasar da Asmara ke ci gaba da taɓarɓarewa sakamakon abin da ya kira manyan laifukan cin zarafi da ake zargin sojojin da aikatawa a lokacin yaƙin basasar. Dakarun sojojin Eritrea dai sun tallafa wa ƙasar Habasha a yayin rikicinta da yankin na Tigray. Habashar dai ta zargi Eritrea da taimakawa mayaƙan 'yan tawaye da makamai a yankunan Tigray da Amhara. Ko da yake Eritreyar ta bayyana matakin kawar da kai akan waɗannan zarge-zargen da ta ce ba su da muhimmanci face ƙara dagula al'amura. Ƙasar Eritrea ta samu 'yancin kanta a ranar 24 ga watan Mayun shekarar 1993 bayan wata ƙuri'ar raba gardama da Majalisar Ɗinkin Duniya ta jagoranta. Sai dai shekaru 5 kawai yaƙi ya ɓarke tsakanin ƙasashen biyu sakamakon wani rikici na neman mallakar garin Badme da ke kan iyakarsu. Ko da yake an kawo ƙarshen rikicin a shekarar 2000 bayan da Majalisar Ɗinkin Duniyar ta shiga tsakani. Amma rahotanni na cewa Dangantakar ƙasashen ta sake taɓarɓarewa bayan da gwamnatin Habasha ta kawo ƙarshen yaƙin Tigray a ƙarƙashin yarjejeniyar Pretoria da aka cimma a ƙasar Afirka ta Kudu.
To a gaishe da Zubairu Ahmad da rahoton da ya haɗa mana. Yanzu kuma za mu sake komawa Najeriya, inda masana kiwon lafiya suka buƙaci gwamnatin ƙasar ta ba da fifiko ga samar da maganin dafin macizai, wato antivenom, a asibitoci, yayin da ake samun cizon macizai kusan 43,000 a duk shekara a faɗin ƙasar. Masana da ke bincike kan cututtukan da aka yi watsi da su sun ce ƙarancin magani da raunin tsarin kiwon lafiya da kuma ƙarancin kayayyakin kula da lafiya na haddasa mutuwar da za a iya kaucewa da kuma na ƙasa ta dindindin, inda kashi 50 cikin 100 na cibiyoyin lafiya ba su da kayayyakin kula da cizon macizai. Dr. Hassan Muhammad Garba likita ne a asibitin Palikon da ke Bauchi, ga ƙarin bayanin da ya yi wa Ahmad Kabo Idris.
Babban dabo cizon maciji zamani yanzu, ko da ke abin takan taso wanda yakan danganci lokacin shekara, ba kullum ake samu, sai a lokacin rani da lokacin noma. Lokacin hunturu yakan ɗan sauƙi kaɗan don su ba su son sanyi. To amma aka samu cizon macijin, inda za a samu magungunan cizon maciji ita ce babban illa. Don magungunan tukuna ma akwai su kashi-kashi ne. Akwai wanda akan zo mai kashi guda ɗaya, don an riga an san irin macijin, sai a ɗauko maganin irinsa shi kaɗai. Shi ne wanda ake kiransa monovalent. To amma in ba haka ba, aka samu wanda ba a samu macijin aka kashe aka kawo kai inda aka tun da ake yi ba. To sai an samo mai wahalan, wato ita ce mai polyvalent. Poly wato abu mai yawa kenan.
Yaya girman matsalar?
Gaskiya babba ce, don abin da ya kara mata girman wannan, mun faɗi ta fannin asibiti ma kenan, akwai matsalar samun magungunan. To inda mutane suka fara karaya da cewa ba a samun maganin, in aka samu can yayin da mun san ma kyauta ma ake samu wurin shekara 35 zuwa 40 da ta wuce. In dai ka kai kanka asibiti, especially asibitin gwamnati babba, wato abin ke kai su general hospital da, ko kuma aka samu aka kana kusa da wuraren su Kaltungo a Gombe State na yanzu kenan. To muddin ka isa, magunguna za a maka duk gwaje-gwajen da za a yi, za a maka maganin nan kyauta, hukuma ta ɗau nauyinka. Amma yanzu to ba daɗin jiya ma duniya ta ɓaci, komai sai da kuɗi. Kafin ma wani lokaci ka isa asibitin, yadda za ka isa asibitina ne. In ka iso asibitin, watakila ka ɗau wasu matakai da maimakon rage maka gudun guban a jikinka, sai ta ƙara ne da wasu al'adu na gargajiya. Sai ta ɓaci, wurin ya ruɓe, ko ya ƙara gyambo, ko ya fara wani kumburi, wasu ma an ta barka kenan kamar su kububuwa, wasu sunanta gobe da nisa, ba zai ma barka ka ga goben ba. To inda wasu damuwa suke karuwa kenan.
Wani irin ƙalubale ake fuskanta wajen samar da maganin dafin saran maciji?
Ba kemis kemis da suke da su da yawa ba su da maganin. Ga ta da tsadan masifa. To talauci sai zai ƙara illa. To kana ɗan ko baka ba ka samu ba. Da sun samu an koma kamar gidan jiya ne da aka ce ya zama dole ma'aikata ma asibiti kenan ta da su aje a tabbatar an baka ka samu. To ma za a je ta maganan wuta don tana son sanyi ne. Mu 'yan adam ɗin ma, mu mutane masu ne wanda za mu nemi maganin ma da kanmu tukuna muna da namu da.
Wani matakai kuke ganin ya kamata a bi don samar da maganin, ganin yadda ake kokawa da ƙarancinsa?
To akwai ƙofa babba da hukuma ta yi ta buɗe. In za a amfani da ita, za ta amfani jama'ar Najeriya kakaf, kowace jinsi. Domin kaga akwai muna da kama ba aka ce masa National Health Insurance Scheme ɗin nan. Taimakekeniyar lafiya. Don aka samu aka shigar da wannan damuwa da take addaban Najeriya kakaf, especially ma arewa, sanar a zama cewa kusan kowace local government ko kuma kowace jiha ma tukuna kafin local government, akwai inda za a je nan da awa 1, awa 2 an samu an kawo. Ba dole sai kowane asibiti da ke ajiye ba. Domin aka baza shi da ya zama kowane asibiti da shi na'ura na ajiye ta yi sanyi, wato su refrigerator, zai zama da illa. Don lokaci wasu fa da generator ma suke gudanar da hidimomin sa asibitoci. Bila a ajiye ta ta sanyi, a samu inda za a tara a shigar da ita cikin hidimomi na taimakekeniyan nan.
Dr. Hassan Muhammad Garba, likita a asibitin Palikon da ke jihar Bauchi a Najeriya kenan.
Samu ƙarin labarai daga BBC duk a wuri ɗaya. Wato bbc.com/hausa. Aikin jaridar da baya shayin tambayoyi masu tsauri, batutuwan da ke tashe, da rahotannin bidiyo masu zurfafa fahimta da ƙara ilimi. Duniyar labaran gaskiya duka adireshin intanet ɗaya. Ziyarci bbc.com/hausa.
To, Barkanmu da warhaka. Aisha, barka dai. Bari ba da bayani kan wato abubuwan da suke a shafinmu na intanet. Idan aka je shafinmu na intanet za a ga cewa akwai labarai mu, akwai shafinmu na kai tsaye, sannan kuma akwai labari kamar yadda mayaƙa ke inganta salon kai hari da jirage marasa matuƙa a Najeriya da wasu ƙasashen. Sai bayanin da muka yi fira da muka yi da Nasiru El Rufa'i kan abubuwan da suke so a samu ko kuma a gani game da dokar zaɓe. So na miƙa miki, Aisha.
To muna godiya sosai, Haruna. To masu sauraro, da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na yanzu. A madadin Zubairu Ahmad da ya haɗa mana shirin da kuma Daniel Ochai da ya haɗa mana sauti. Ni Aisha Aliyu Jafar ke muku sallama daga sashen Hausa na BBC.